الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا 28 ga watan Jimadal Ula, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa Malik. Muna cikin kitabu zakat. Za mu tashi babi na 9, babu zakatil urud, babin da zai karantar da mu zakan kayayyaki na kasuwanci, ababen da ba tsabar kuɗi ba ne, kayayyaki ne na siye da siyarwa, wanda malamanmu na zaure suna cewa zakan uruda. Bismillahir rahmanir rahim. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن زريق بن حبان وقال زريق على جواز مصر في زمان الوليد وسليمان وعمر بن عبد العزيز، فذكر أن عمر بن عبد العزيز كتب إليه أن انظر من مر بك من المسلمين فخذ مما ظهر من أموالهم مما يديرون من التجارات من كل 40 دينارا دينارا، فما نقص فبحساب ذلك حتى يبلغ 20 دينار، فإن نقصت ثلث دينار فدعها ولا تأخذ منها شيئا. ومن مر بك من أهل الذمة فخذ مما يديرون من التجارات من كل 20 دينارا دينارا، فما نقص فبحساب ذلك حتى يبلغ 10 دنانير، فإن نقصت ثلث دينار فدعها ولا تأخذ منها شيئا، واكتب لهم بما تأخذ منهم كتابا إلى مثله من الحول. وانا حديث إمام مالك يا ساميشي daga Yahya ibn Sa'id, shi kawawa daga Zuraik, wanda Zuraik ɗin suna cewa sunan shi Sa'id, wannan laƙabi ne ake mashi sai zama ya shahara da shi. Shi Zuraik ɗin ya kasance ala jawazi Misr, yana hanya ne ko yana guri ne a Misra inda za a bi ta nan ake bi a wuce Misra ɗin a zamanin Walid da Sulaiman da Umar ɗan Abdulaziz. Su duka ukun lokacin halifancinsu yana wannan gurin. Fazakara, sai ya faɗi cewa anna Umar ibn Abdulaziz, lalle Umar ɗan Abdulaziz kataba ilaihi, ya rubuta mishi takarda, an aiko mashi da shi cewa anunzur man marra bika minal muslimin, ka duba duk wanda zai wuce ta inda kake daga cikin musulmai, fa mimma zahara min amwalihim, ka karɓa a cikin abin da ya bayyana maka na dukiyarsu, mimma yudiruna min at-tijarat, abin da suke kaiwa da komowa da shi na kasuwancinsu, min kulli 40 dinaran dinara, a duk dinare 40 ka amshi dinare guda ɗaya. Wannan wasu malamai suna ganin kawo wancan zamanin Walid da Suleiman ɗin ma haka ake yi, amma wasu suna ganin tunda ya ce Umar ne ya rubuta, Umar ɗin ne to, amma dai tun zamanin su Sayyidina Umar, bal zamanin ma Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masu yarda, kusan haka ake yi. Da haka ya ce ka rinka amsa min kulli 40 dinaran dinara, a duk dinare 40 in dai mutumin ɗan kasuwan musulmi ne to ka amshi dinare ɗaya. Fama na ƙasa, abin da ya tawaya ya zama bai kai 40 ɗin ba, fa bihi zabi zalika, sai a lissafa gwargwadon abin da za a cire ɗin, hatta ya buluga 20 dinaran, har sai ya zama ya kai adadin shi ya dawo saura dinare 20.
Duk za a rinka fitarwa 28, 21 har ya dawo 20, duk dai za a rinka cirewa gwargwadon abin da aka fitar. In ya zama 40 an ba da guda ɗaya, in ya dawo 20 za a ba da rabi kenan. Idan ya rage a 20 ɗin, fa in naqasat sulusa dinar, in abin da ya zama a dinari 20 an rasa ɗaya bisa ukun dinari ɗaya, to fa da haka bari, wala ta akhudh min shay'an, kar ka karɓi komai. Amma idan ya zama ba sulusin ɗaya aka rasa ba, abin da aka rasa bai kai sulusin ɗaya ba, suka ce za a amsa a gurin wasu malamai da yawa. Wasu kuma suna kallon in dai bai kai 20 ba kawai ba za a amsa ba. Amma wasu suna cewa in dai tawayan ba wani tawaya ne wanda za a yi itibari da shi ba, kawai za a amshi zakka daga ciki, alabashi in yana da wasu kuɗaɗen shi kuma a gida ya rage nashi ya fitar mai wancan. Wannan dai tunda su kake kaiwa da komowa da su, su aka gani, za a amshi zakka a cikinsu. Wa man marra bika min ahli zimmati, duk wanda kuma ya wuce ta nan inda kake, ta nan jawazi Misra din, duk wanda ya zo zai wuce, wanda ya zama min ahli zimmati, daga cikin kafirai ne na amana, ma'ana kafirai ne wanda akwai alƙawari na zama lafiya da su. Fa hum mimma yudiruna min at-tijarat, ka karɓa abin da suke kewaya da shi na kayan kasuwancin su, min kulli 20 dinaran dinara, duk dinare 20 to ka amshi dinare ɗaya, ma'ana rabin abin da ninkin abin da za a amsa a gurin musulmi kenan. Inda a gurin musulmi ne dinare 20 za a amshi rabin dinare, to wanda ba musulmi kuma za a amshi dinare ɗaya ne, kamar yadda in dinare 40 ne za a amshi biyu a gurin shi, in a gurin musulmi ne za a amshi dinare guda ɗaya, domin yana ƙarƙashin masarauta ce ta musulunci kuma tana kiyaye mashi mutuncin shi da rayuwar shi. Don haka shi za a amshi ninkin abin da ake amsa a gurin musulmi. Fama na ƙasa, abin da ya ragu a 20 ɗin, fa bi hisabi zalika, shi ma za a ƙirga gwargwadon abin da za a rage ɗin, hatta ya buluwa asharata dananiyar, har ya dawo ya zama ya kai 10, wanda idan a gurin wani ne wanda yake ba musulmi ba, zai zama shi ba za a amsa abin da ya zama bai kai 20 ba, amma shi wanda ba musulmi ba kai za a amsa a ƙasa da 20 har ya zama 10 ma. Idan ya zama ƙasa da 10 shi ne zai zama ba za a amshi wannan abin da aka yi magana ba. Fa in na ƙasar musa dinar, idan ya zama ya tawaya bai kai ɗaya bisa ukun dinare ba, a rasa sulusin dinare ɗaya a ciki, fa da aka ka ƙyale mishi, wala ta akhudhu min shay'an, kada ka karɓi komai daga ciki, saboda ana ɗauka yanda aka same shi ɗin nan shi talaka ne, tunda ko talaka ne to musulunci ba za ta danne shi ba ne, ana ƙoƙarin a ɗaga shi ne. Don haka za a ƙyale mishi kuɗin shi, shi ma mabuƙaci ne, ya ci gaba da juyawa. Ranar da Allah ya sa kuɗin suka haɓaka, suka taru, suka yi yawa, alabashi sai a fara amsa a gurin shi ɗin. Waktub lahum bima ta'khudhu minhum kitaban, ka rubuta musu wani littafi ko wani receipt kenan, ka rubuta musu wani receipt ila mislihi min al-hawli, akan cewa abin da za a amsa kenan na wani shekara din, nana abin da suka bayar za a ba su receipt cewa sun biya kaza. Don Allah ya kai mu baɗi da rayuwa, shi za su amsa. Amfanin wannan rubuta receipt din, tsari ne na musulunci wanda yana da tsare-tsaren shi tun kafin zuwan Turawa. Wannan daga cikin hikima shine idan an ba mutum irin wannan receipt din, in ya wuce ya tafi, to ko da ya je wani wurin wanda yake gwamnatin tana ƙarƙashin daular musulunci ne, to ba za a amshi ko kwabo a hannun shi ba. Iyaka in an ce za ka ba da kaza, zai nuna ya ce ga receipt ɗin shi da ya bayar wanda aka rubuta mishi a baya, shikenan ya zama ya tsallake. Wannan kuma tsari ne wanda yake mai kyau wanda magabata sun rayu a kan shi, don duk da nan an kawo a matsayin Umar ibn Abdulaziz ne, Allah ya ƙara masa yarda, amma an ka koma za ka samu suna magana tun zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, aka fara irin wannan tsarin na rubuta wa mutane takarda cewa mutum ya ba da kaza, don haka ba sai wani ya kuma sake amsa a hannun shi ba. Qala Malikun: al'amru indana fima يدار من العروض للتجارة أن الرجل إذا صدق ماله ثم اشترى به عرضا بذا أو رقيقا أو ما أشبه ذلك ثم باعه قبل أن يحول عليه الحول فإنه لا يؤدي من ذلك المال زكاة حتى يحول عليه الحول من يوم صدقه، وأنه إن لم يبع ذلك الأرض سنين لم يجب عليه في شيء من ذلك الأرض زكاة وإن طال زمانه، فإذا باعه فليس فيه إلا زكاة واحدة. Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ce yadda al'amari yake a gurin mu mutanen Madina, fi ma yudaru min al'urud litijarat, cikin abin da ake kewayawa da shi na kayayyaki wanda ake amfani da su na kasuwanci, abin da mutum ke siya ya je ya siyar na kayan kasuwa. Idza saddaqa malahu, idan mutum ya bayar da zakka na wannan dukiyar nashi, thumma ishtara bihi ardan, sannan bayan ya ba da zakka a ragowar abin da ke hannun shi kuma sai je sai wasu kayayyakin na neman kuɗi wanda za a ƙara siyarwa a samu riba. Wannan kayan da ya siya ce banzan tufa ne ya siya na kayayyaki, aw raqiqan ko bayi ne, aw ma ashba zalika, ko abin da ma ya kama da haka, ya sai dai wani abu wanda za a siyar ne a samu kuɗi kawai, bayan ya riga ya yi zakkan shi dama. Thumma ba'ahu, sannan bayan ya sai wannan abin, bayan wani ɗan lokaci kaɗan sai ya siyar, qabla an yahula alaihi al-hawl, kafin shekara ya sake zagayowa, fa innahu la yu'addi min zalika al-mali zakat, ba zai ba da zakkan wannan dukiyan ba, tunda dama ya riga ya yi zakkan shi. Ko da a kaddara misali zakkan shi miliyan 15 ne yake isa a ba da zakka, yanzu ya bayar da zakkan shi a cikin miliyan 15 ɗin nan, abin da ya rage ya je ya sai wasu kayayyaki da su. Bayan ya sai kayayyakin, bayan wata ɗaya ya zo ya siyar da su miliyan 100 ma ko fiye da 100 ɗin ma. Duk da wannan yawan kuɗin, musulunci ba zai ce kuma ya ba da wani abu ba, a tunda ya riga ya yi zakkan shi a baya. Wannan kuma wani sabon magana ne, sai in Allah ya kai mu baɗi dukiya na nan sai kuma a sake sabon lissafi. Ba za a ce ba da zakkan wannan abin mutum da ya samu riba yanzu mai yawa. Fa innahu la yu'addi min dhalika al-mal zakka, ya ce hatta yahula alayhi al-hawl, har sai shekara ya sake zagayowa daga ranar da ya ba da zakkan shi. Wa annahu in lam yabi zalika al-ard, ko da bai siyar da wannan kaddaran nashi, wannan abin kuɗin ba, sinina, na tsawon shekaru, lam yajib alaihi fi shay'in min zalika al-ard zaka, ba wani zakan da ya wajaba akan shi a cikin wannan abin, wa in ɗala zamanu, ko da zamanin ya zama yayi tsawo. Ya siya misali kayan da muka magana na ɗazu, ya siya kayayyakin, bayan ya yi zakan shi sai aka samu riba mai yawa, ba za a amshi zakka a kai ba. To kuma ya siya kayayyakin sai ba a siya ba, ya yi ta ijiya har tsawon shekaru masu yawa. To ran da ya siyar shi ba za a ce a ƙirga wannan shekarun ya ba da zakkan su ba, a zai ba da zakkan shekara ɗaya ne kawai, saboda ranar da ya siyar ana kaddara lokacin ne shekaran shi ta zagayo kawai, tunda bai riƙe kuɗin ba sai yanzu. Fa iza ba'ahu, idan ya siyar, fa laysa fihi illa zakatan wahida, ba abin da ke wajaba a kan shi sai zakka guda ɗaya kawai, ma'ana zakka na shekara ɗaya. Qala malikun: al'amru indana fi ar-rajuli yashtari biz-zahabi aw liwaraqi hindatan aw tamran aw ghayrahuma litijarati ثم يمسكها حتى يهول عليها الحول ثم يبيعها أن عليه فيها الزكاة حين يبيعها إذا بلغ ثمنها ما تجب فيه الزكاة، وليس ذلك مثل الحصاد يحصده الرجل من أرضه ولا مثل الجزاز. Wannan hadisin Imam Malik ya faɗi cewa yanda abu yake a gurinsu mutanen Madina, yanda ya samu magabata na kai, shine dangane da mutumin da Yashtari bizahabi aw alwarqi hindatan, yaje sai alkama ko dabino da dinarin shi ko da azurfan shi ko wani su ma, ya sai wani abu dai wanda yake ya ba da kuɗi ne ya sai wancan abin, ya sai wannan abin ne kuma littijarati don kasuwanci. Thumma yumsikuha, sai ya riƙe abin bai siyar ba, hatta ya hula alaiha alhaulu, har shekara ya sake zagayowa. Thumma yabi'uha, sannan ya siyar da wannan abin. Yace anna alaihi fi zakat, lalle zakka na wajaba akan cikin wannan abin da ya siyar din, hina yabi'uha, lokacin da ya siyar, idza balaga thamanuha ma tajibu fihi zakat, amma da sharadi idan kuɗinta ya zama ya kai adadin da za a ba da zakka a ciki. Wa laysa zalika misl al-hasadi, wannan ba kamar misalin girbi ba ne da ake yi na kayan gona irin su dawa, masara da sauransu. Ya sudu rajulu min ardi, wanda mutum ke girbewa a cikin gonan shi. Wala misal al-jidad, ba ko kamar misalin abin da ake yankewa ba ne, abin da ya shafi irin su dabino, irin su inabi da makamantansu, wanda su suna jikin bishiyansu ne ake yanko su. Su wa'annan dama zakkansu ranar da aka cire ranar za a bayar. Kuma inda za ka shuka yanzu, saɓanin masara, in ka shuka yanzu aka girbe adadi ya kai zakka, za ka yi zakka. In ka sake shuka wani yanzu ma kwana kaɗan yayi, shi ma za ka fitar, domin shi ana la'akari da yi ne yi da fitarwa kawai. Shi ko wancan ana la'akari da shekara ne. Shi abin da ya shafi harka na kuɗi da kayan kasuwanci shekara ake kallo, ba yawan riba ba. Shi ko abin da ya shafi kayan noma girbewa ake la'akari da shi, ko yankewa, irin su dabino ne da sauransu. Dabino ta yi yanzu an cire gaba ɗaya ya isa zakka, za a ba da zakkan shi. Bayan kwana 3 ta sake yi, in ma yau ta yi ya isa aka cire aka fitar, ta sake yi yau, za a sake fitar da zakkan wannan, saboda shi kayan gona ne. Musulunci na lura da ɗawainiya da wahalhalun da mutum ya sha, amma kayan gona wahalar mutum kaɗan ne a ciki akan kayan kasuwanci. Kayan kasuwanci ka yi wahalhalu, ka yi gwagwarmaya, ka yi ijiya, ka yi kaza, amma wannan kawai ka ije ne Allah ya tsarar maka. In ka yi wani abu bai wuce ka sai taki ko ka yi ban ruwa da makamantan wannan. Qala malikun wa ma kana min malin inda rajulin yudiruhu lit-tijarati wa la yamiddu li sahibihi minhu shay tajibu alayhi fihi zakat fa innahu yaj'alu lahu shahran min as-sanati yuqawwimu fihi ma kana 'indahu min 'ardin lit-tijara wa yuhsi fihi ma kana 'indahu min naqdin aw 'aynin فإذا بلغ ذلك كله ما تجب فيه الزكاة فإنه يزكيه. قال مالك ومن تجر من المسلمين ومن لم يتجر سواء، ليس عليهم إلا صدقة واحدة في كل عام تجروا فيه أو لم يتجروا. Imam Malik ya ce wa ma kana min malin inda rajulin, duk abin da ya zama dukiya ne yana gurin wani mutum, mutum yana da wannan dukiyar, yudiruhu littijarati, yana amfani da shi wajen kasuwanci, yana juyawa, wala yamuddu li sahibihi minhu shay, amma shi mai kasuwancin nan baya zama tsaba a hannun shi, bai zama tsaban kuɗi, kawai siyarwa ne, a miƙa wannan a sai wannan, a ba da wannan a amshi wannan, haka yake. Kayayyaki ne na kuɗi kawai ake mu'amala da su, amma la yamuddu li sahibihi minhu shay tajibu alaihi fihi zakat, wanda kuɗin da ke zama a hannun shi bai kai kuɗa, bai kaiwa kuɗin da yake ya wajaba a fitar da zakka a cikin shi. Kawai daga wannan kasuwan ne zuwa wancan kasuwan, an sai abu kaza an siyar, za a koma kuma a siyar kaza ne, an ba da kaza za a je ne a amso wani abu kaza, ba tsaba da yake zama da yawa a hannun shi wanda zai isa zakka. Ya ce to irin wannan fa innahu yaj'alu lahu shahran min as-sanati, wannan zai sanya ma kanshi wani wata da zai ware a cikin shekara, yuqawwimu fihi ma kana indahu min ardin littijara, zai yi kiman abin da ke hannun shi na kayan kasuwanci ɗin nan. Zai ware wani wata wanda zai zauna duk shekara sai ya dakatar da harkan, a lissafa sai a yi kima, yanzu muna da abu da zai kai kuɗi naira kaza. Wa yuhsi fihi ma kana indahu, zai ƙididdige abin da ke gurin shi har yanzu, min naqdin aw ayn, na abin da ya shafi tsaban kuɗi din Ko dinaran da ke hannun shi duka zai haɗa da kayayyakin kuɗin da su ma tsaban kuɗin, sai ya haɗa ya ƙirga. Fa iza balaga zalika kulluhu ma tajibu fihi zakat. Idan ya zama wannan abin duka an samu abin da ya wajaba ya isa a fitar da zakka a ciki, fa innahu yuzakkihi, to zai ba da zakkan abin da zai cire a cikin wannan kuɗin. Wa qala malikun, Imam Malik ya faɗa, wa man tajara minal muslimina, duk wanda ya kasuwanci daga cikin musulmi, wa man lam yajju sawa'un, da wanda ba bai kasuwancin ba duka daidai suke kawai. Mana in dai kana da kuɗin da ya isa zakka, to ko kana juyawa ko baka juyawa zaka ba da zakka. Shine tsarin musulunci, domin tsari ne na ana so ya zama mutane suna jin daɗin juna, suna taimakekeniya tsakaninsu da juna, kar ya zama masu shine kaɗai suke hutawa. Laisa alaihim illa sadaqa wahida, ba abin da ke kan sai zakka so ɗaya kawai, fi kulli amin, a kowane shekara, tajaru fihi aw lam yajru, ko sun yi kasuwanci ko ba su yi kasuwanci ba, kawai abin da ake neman su ya zama dai mutum ya ba da zakka. Don haka ne ma suke cewa mutum ya juya din ya fiye ijiye tsaba kawai ya ta ijiyan kuɗi. Babun ma ja'a fil kanzi. Wannan babin zai karantar da mu abin da ya zo dangane da kansu, wanda can ke cewa wallazina yaknizuna zahaba wal fidda, mutanen da suke samun dinare da azurfa ko suke tara dukiya kawai mutum ya ta ijiyewa bai cire ya ba da haƙƙin Allah ba, shine zakka ɗin, sannan kuma bai taimaki sauran jama'a ba, domin dai zakkan ma shine abin da yake wajibi a kan shi, domin hadisin da can ake cewa laysa fil mali haqqun siwa zakati, ba wani haƙƙi na dole wanda Allah ya wajabta a fitar mutum a cikin dukiya in ban da zakka. Amma dai wasu suna kawo inna fil mali haqqan siwa zakati, akwai wani haƙƙi na dole shi ma a cikin dukiya ban da zakka din kuma, domin akwai haƙƙi na yan uwantaka, akwai haƙƙi na maƙwabtaka da sauran wa'innan. Amma dai wanda za a yi magana a kai su ne wa'inda ba sa ba da haƙƙin Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, sun mai da dukiya abin taskacewa kawai, mutum zai ta tarawa ne, lissafi kawai yake yi. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال: سمعت عبد الله بن عمر وهو يسأل عن الكنز ما هو، فقال: هو المال الذي لا تؤدى منه الزكاة. Wannan hadisi Imam Malik ya same shi daga Abdullahi dan Dinar. Shi Abdullahi din ya ji Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masu yarda, ana tambayan shi dangane da kanzu ɗin nan, wannan taska din, ma'ana taskace kuɗi mutum ya adana ya ta ijewa kawai. Menene ma'anar wannan maganan alladhina yaknuzuna az-zahaba wal fidda din, me ma'anar shi? Shine faqala, sai ya ce huwa al-malu alladhi la tu'adda minhu zakat, shine dukiyan da ba a ba da zakka a cikin shi. Dukiyan da ya zama mai shi yana ta ijiya ne kawai, bai fitar da haƙƙin Allah a ciki. Don haka wannan shine wa'inda Allah subhanahu ta'ala ya tanadar musu mummunan azaba ranar tashin alkiyama. Wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Dinar an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairah annahu kana yaqul: man kana indahu malun lam yu'addi zakatahu مثل له يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان يطلبه حتى يمكنه يقول: أنا كنزك. Wannan hadisi Imam Malik ya same shi daga Abdullahi dan Dinar har yanzu, daga Abu Salih As-Samman, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda. Shi Abu Huraira yana cewa man kana indahu malun, duk wanda ya zama yana da wani dukiya a gurin shi, lam yu'addi zakatahu, bai bayar da zakan wannan dukiyar nashi ba, muthila lahu yawmal qiyamati shuja'an, za a mayar mai da shi ranar tashin alkiyama dukiyar ya zama kamar wata macijiya babba, aqra, wanda mai farin kai, amma nan yawanci malaman mu na zaure suna cewa aqra ma'ana mai dauriyar tsananin sara, ma'ana mai sara na gaske.
Maciji ne wanda suna cewa irin macijin da ake ce ma kububuwa, wanda har yana tafiya a iska ma kawai, yana tashi ya tafiya a iska. Lahu zabibatan, yana da alamomi guda biyu a saman kanshi, wanda su kansu wannan ɗin wani irin dafi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da su. Yatlubuhu, shi wannan dukiyan in ya zama wannan macijin zai rinka neman mai shi, hatta yumkinahu, har sai ya zo ya same shi, ya ga inda yake, sai ya fara saran shi, ya ƙulu, yana saran shi yana cewa ana kanzu, ni ne wannan taskan naka, ni ne wannan ijiyan da ka ajiye ni, ka tanade ni. Haka dai yana magana dangane da masu ijiyewa ba sa fitar da haƙƙin Allah ne wannan, wanda wasu malaman ma an kaje sai su ce ma wanda bai ba da zakka kawai, walladina la yutuna zakata wa bil akhirati hum kafirun, kawai wanda bai ba da zakka ma za a tashe shi tare da kafirai ne ranar tashin alkiyama, tunda ya karya wani rukuni daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Allah ya ce a bayar, bai bayar ba. Wanda kuma da yawa abin da ya shafi zakka ɗin nan, da yawa masu kuɗi kusan ba sa yi. Yawanci masu ganin wanda ake ganin ma suna ɗan yin zakkan, sadaka kawai suke bayarwa. Mutum ne za ka ga ya tara biliyoyi amma yana zakkan ɗan dubu kaza. Wani lokaci a irin zamanin nan namu, zama mai kuɗi gara mutum ya zama ma baina baina kawai, saboda kuɗi gwargwadon yawansu gwargwadon tsananin soyayyar mutum da su, kawai gwargwadon yadda suke zama mutum musiba. Shi yasa bayan Allah suke cewa mafi alkhairin arziki shine ka fi ƙarfin buƙatanka. Wannan ba arzikin da ya fi shi. Kana da gurin zamanka, alhamdulillahi, a yalwace, baka matsu ba. Kana da abin hawanka, alhamdulillahi, mai lafiya. Kana da suturanka na rufin asiri, sannan kuma Allah ya taimake ka da lafiya, iyalai lafiya lau. Suka ce to Allah ya gama ma arziki. Kuma duk sanda buƙata ya taso na wani kuɗi, ko ba su a ƙasa, Allah zai kawo a yi. Wannan ya fi wa mutum a ce ya tara miliyoyi da zai je lahira yana amsa tambayoyi a kansu, in ma ya fitar, balle kuma ƙalla ma ka samu mutum ya fitar ɗin. Din yawanci za a ga kawai ana cire sadaka ne. Mutumin da ya kamata ƙila ya fitar da zakkan da ya kai miliyan 100 ne, sai ga ya zo yana fitar da naira 100,000 kawai yana bayarwa a matsayin shine zakkan shi. Kuma mutane su yi ta godiya, haƙƙin ku ne, Allah ya ce a baku, an hana ku, an ƙware ku, kuma a yi ta mai godiya har ana zuwa ana jinjina, hali bai ba da abin da ya kamata ya bayar ba. Za mu tsaya sai za mu tashi babu sadaqatil mashiya, babin da zai karantar da mu zakkan dabbobi, raƙuma, shanaye, awaki da tumaki. Allahu a'lam.
Abin da zan yi kaman summary ne ko kusanto da wani abu cikin abin da ya shafi zakka na al'urud tijariya, wato kayan kasuwanci. In mun fahimci karatun da malam ya mana, abin da ya shafi kayan kasuwanci, akwai transaction wanda yake mai tsawo, wato wanda akan ɗauki tsawon lokaci ba a yi shi ba. Kamar mutumin da ya sai kaya yanzu, wannan kayan na kasuwanci ne, amma kuma kafin a siye shi ana iya ɗaukan shekara, ana iya wuce shekara ma. To shi irin wannan kayan da aka siye shi yanzu amma akan ɗauki tsawon lokaci ba a sai da shi ba, to shi zakkan shi sai ran da aka sayar. Kuma ran da aka sayar ɗin aƙalla ya zama an samu shekara. In ran da aka sai da shi bai kai shekara ba, to babu zakka a kan shi. Saboda haka aƙalla sai ya kai shekara. Haka nan da zai wuce shekara, ya shekara 2 ko shekara nawa ma zai yi, to sai an sai da shi ne za a ba da zakka ɗaya. Saboda haka shi zakkan shi sai an sai da shi ne, kuma aƙalla ya zama ya samu shekara ko sama da haka. Wannan kenan. Akwai kuma normal transaction da aka saba yi, a saya yau a sayar gobe, yanzu saya ma yanzu sayar. Kamar mai shago na kayan kasuwanci, abubuwa ne da yawa, ya sai da wannan ya sai wancan, ya sai da wannan ya sai wancan, ya sai da wannan ya sai wancan.
Wannan normal transaction da aka saba yau da kullum kenan. To shi wannan zakkan shi shine aka ce za a ware wani lokaci in shekara ya yi ko gab da shekarar ma ya cika, aka ce a ware wani wata a tsaya a lissafa kayan. In an lissafa kayan duka sai aka cewa to kayan nan duka kuɗin shi ya kai nawa, da ma kuɗin da ake da shi a hannu na kayan, to duk da shi da za a tsaya a yi lissafi. In mablagin shi ya kai adadin zakka sai a fidda zakka a ciki. Shi ko wancan wanda aka ɗauki tsawon lokaci ba a sai da shi ba, shi sai an sai da shi, shi wannan daban ne. Yanzu ka ƙaddara mai harkan gold ko diamond irin wannan aka ɗauki tsawon shekaru ma ba a sayarwa, saboda sai an samu masu nema ɗin. To shi wannan sai an sayar sai a ba da zakkan shi, ko shekara nawa yayi zakkan shi guda ɗaya ne. Shi ko wannan na yau da kullum da an saba an sai da wancan, an sai wannan, an sai da wancan, an sai wannan, to shi in shekaran yayi za a ware lokaci ne a lissafe. Ka kaman kala biyu ne a nan, sai a lissafe shi kuma a fidda zakkan shi da kayan da ke shago da kuɗin da ake da hannu da shi, sai a ba da zakka. Sai kuma abu mai haɗari na abin da ya shafi kanzi ɗin nan, lalle lalle wannan abin tsoro ne. Duk wanda Allah ya bashi dukiyan da ya isa zakka amma ya ƙi fidda zakka, wannan ya yi kanzi. Ko mun ji abin da Allah ya faɗa mana. Allah ya ce a musu bishara da azaba mai raɗaɗi. A wani rana, ranan da za a narke dukiyan, a narka shi, a zo ana musu lalas da shi. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. A narka dukiyan ana musu lalas da shi. Ka kaddara don Allah ko da dalma za a narka a zo ana ɗiga ma mutum a baya, kai ko da ruwan leda aka ɗaga, ai an yi wasan yara an san zafin ruwan leda, to ina dalma, ina kuma a ce waɗannan. Karka ce ai takardu ne kuɗin mu na yau, sai an mai da su asalin su, tunda Allah ya ce maka za a narka, za a narka. To lalle lalle mu ji tsoron Allah, a ba da haƙƙin Allah, wannan zakkan a ba da shi. Sannan ka ji tsoratarwar da annabi ya yi, za a mai da wannan dukiya zama kumurcin maciji. Wani ya yake cewa sai ya naɗa mutum, sai ya naɗe shi ta yadda ba zai iya samun gudu ba, haka zai rinƙa saran shi, yana ce mashi ana kanzuka, ana kanzuka, ana kanzuka. To kuma wani abin tsoro, ya kamata duk wanda Allah subhanahu wataala ba shi dukiyar da ya isa zakka ya sani wannan abin da za a fitar ba nashi ba ne. Wannan abin da za ka fitar ɗin ka bar wannan ba naka ba ne dama. To gara ka ce ka ba da shi. In baka ba da ba to haɗari ne a cikin dukiyanka, kuma sannan haɗari ne a kai kankaran kanka ma ran gobe kiyama. Amma yanzu kamar da malai faɗa, ba a damu da ba da zakka ba, ba a ba da. Inda ana badawa to da rayuwar al'umma ba haka abin yake ba. Allah Ubangiji ya ba mu abin da za mu ba da, kuma sannan ya ba mu ikon ba da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan mafi wadata, kamar yadda malai ya faɗa, ko mafi wadata shine kafaf na abin da annabi ke yi, ke cewa man ruzika kafafan ko wa qannahu Allahu mimma atahu, duk wanda aka azurta shi gwargwadon abin da yake buƙata na rayuwa, kuma sannan Allah ya bashi qana'a, wato gamsuwa da abin da Allah ya bani, wannan ya gama morewa. Bukatan ka dai kana iya biyan shi, abincin da kake buƙata kafi ƙarfin shi, wajen zamanka alhamdulillahi, suturan sawanka, abin hawanka, ƴaƴanka bukatansu, wannan shine abin da ake nema, ba tarin dukiya ba. Domin tarin dukiyar nan shine zai zama mutum matsala ran gobe kiyama. Ko fa an ba da haƙƙin dukiyar, lissafi da ra'ayin mutum, to wannan shi zai samu shi tsaiko ran gobe kiyama. Shi yasa wani hadisi na manzon Allah kuma ya inganta, hadisin da ke cewa talakawa za su shiga aljanna kafin mawadata da shekara 500. Mawadatan ma fa wanda suka ba da haƙƙin Allah da shekara 500.
Suka ce ma'ana shekara 500 nan wato rabin yinin lahira. Tun dama wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Talakawan da suka bi Allah, suka yi haƙuri da halin da Allah ya yi su ya ije su, to za su shiga aljanna kafin mawadata kamar ka ce da awa 12. Shine rabin yini. Shi da ake cewa in a lissafin duniya ne to shekara 500, sannan masu mawadata. Mawadatan da suka bi Allah suka ba da haƙƙin Allah, menene zai ɗauke su wannan lokacin? Shine lissafi da za a yi musu. Annabi ya faɗi cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba, ko bawa ba zai gusa daga inda yake ba sai an tsaye da shi an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Daga ciki akwai dukiyar da ya tara, kwabo kwabo, sai an tambaye mutum ta ina ya samu, ta ina ya kashe. In ma baccin Allah, masu miliyoyi ɗin nan da trillions ɗin nan, ai za a tsayu akan abin nan, akan sarari. To saboda haka in kana faɗa sai kaman kai saboda baka da shi ne kake faɗin wannan, baka san da rayuwa yake ba. Saboda ka gaskiya ne ake faɗi. Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Allah an sani an faɗa. Allah Ubangiji ya sa mu aiki da abin da muka ji. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.